Sabon Allah na shafe albarkan addinin mutum, na shafe albarkar duniyar mutum. Iya dai abin da za ka ce ka dukufa gare shi, kana so ka samu albarka a rayuwarka ta duniya, kana so ka samu albarka a cikin addininka, to sabon Allah yakan shafe albarkar addininka, yakan shafe albarkar duniyarka. Fala tajidu aqalla barakatin fi umrihi wa dinihi wa dunyahu mimman asallaha. Malam ya ce ba za ka samu wadda ya fi ƙarancin albarka ba, ba za ka samu wadda ya fi ƙarancin albarka ba, albarkarsa ta fi albarkar kowa kasawa, fi umrihi, a rayuwarsa, wa dinihi, da addininsa, wa duniyahu, da duniyarsa, mimman asalla, kamar wadda yake saba ma Allah. Idan za a ce waye mafi ƙarancin albarka a rayuwa, waye mafi ƙarancin albarka a rayuwar duniya, waye mafi ƙarancin albarka a addininsa, waye mafi ƙarancin albarka a rayuwarsa? Mai sabon Allah. Fala tajidu aqalla barakatin, mala ya ce ba za ka samu mafi kashin albarka ba, fi umrihi, a rayuwarsa, wa dinihi, da addininsa, wa duniyahu, da duniyarsa, mimman asalla, kamar mai saba ma Allah. Wa ma muhiqatil barakatu min al-ardi illa bi ma'asil khalq. Malam ya ce fa ba a shafe albarkar ƙasa ba sai don saƙon Allah bayi, sai don saƙon Allah bayi. Ba a shafe albarkar ƙasa ba ya zan ba ta da albarka sai don saba ma Allah da bayi suke, shine sanadiyar tafiyarsu. Mun karanta a baya, hatta ƙwayan abinci magabata suka ce yadda suka riske shi ba shine a yanzu ba. Sabon Allah babu illar da ba zai ma bayi ba, ba illar da ba zai ma bayi ba. Malam ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah ya ce, walau anna ahlal qura amanu wattaqau, inda ma'abuta alƙaryu, waɗannan alƙaryu da aka azabtar da su, aka halakar da su, Allah ya ce da sun yi imani, wattaqau, sun tsare taƙawa, sun tsaya akan tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatun samai da kasai. Me ya hana Allah ya saukar da albarkan? Allah ya ce ƙin tsare tsoron Allah da imani.